Kuma zai da tana mun cewa gaskiya karatun da nake wallahi ba na banza ba ne.
Wallahi ba ya
Wallahi gashi muna cin amfanin shi. Tuna irin wahalar da muka sha a makaranta lokacin. Allah ya rufa mana asiri. Yes, come in. Wa alaikum salam. Sannu da zuwa.
Yes.
Yawwa, da zuwa.
Na
Lafiya ƙalau. Ya gajiya. Bismillah, zauna mana. Kina sauri ne?
Yallaɓai, dama ba wani abu ne. Batun maganar aiki ne da nake ce na
Ke maganar aiki.
Eh.
Yarinya, wallahi na yi iyakacin bakin ƙoƙari na akan maganar aikin nan naki. Amma hukumar ma'aikatan nan tamu ta ƙi amincewa. Saboda haka yanzu ba abin da zan yi sai dai Allah ki haƙuri. Wallahi na iya ƙoƙari na. To ki haƙuri, kin ji ko?
Sai an jima.
To Allah ya sa a dace.
Gaskiya na tausaya mata.
Allah ya sa a dace. Ke?
Ba. Kuma ka ne sai
To zan gwada duk dai bayani daga baya Allah ya dana mu. Shikenan. To sai ka bullo kenan.
‘Yan mata, lafiya kuwa? Ya na gama kina damuwa? Biki ce komai ba.
Wallahi labari ne mai tsawo.
To in ba ki dan ban kai ki gida mana.
Zan ɗaura maka ruwa.
Kai ki damu. Ai ni na sa kaina, ba wani ya sa ni ba. Ko kuwa?
Haka ne.
Ba ki san ba a mai da hannu kyauta ba. Ni kuwa baiwa Allah, mai sunanki?
Sunana Nasara.
Nasara? Allah ya ba mu nasara.
Amin.
Me yasa kika matsa da neman aiki ne?
A gaskiya ba wani abu ba ne. Kawai burina in ga ina da abin kaina, madogaran kaina, wanda ko da yaushe ne nake buƙata na wani abu ba sai na fita waje na nema ba.
Gaskiya kin yi tunani. Kuma Allah ya taimaka. Allah ya ba da sa'a.
Na gode.
Allah ya tabbatar da alheri. Nasara, na gode ƙwarai da gaske.
To ai wannan ya danganta ga irin tarbiyyar da iyaye suka bani.
Sunana Habibu.
To shi kenan, na gode ba.
Ina gidan naku?
Ga gidan nan.
To. Zan iya dawowa wani lokaci?
Ba matsala. Duk lokacin da kake buƙatar ganina.
To na gode ƙwarai.
Sai an jima.
Ke da kina ji da yarinyar nan.
Ai dole in ji da Amira.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannu da zuwa.
Yau sannu.
Ya aiki?
Lafiya lau. Am, zo, zo, zo. Na san dama abin da ke jira ke.
Ya bin nan kin aiki.
Je ka wanke motar nan.
Ok, ranka ya
Ke kuma ɗauko min abinci na. Ya aka yi?
Sannu da zuwa. Sannu da zuwa.
Dama saboda mu'amala ne da muke yi yau da kullum Nasara, sai na ga ya dace in zo in gaida ku.
Gaskiya. Alhamdulillah. To haka ake so. Har abada in za ka yi magana aka ce ka zo da kanka shine a'ala. Shine a'ala. Ya sunanka ne?
Sunana Habibu.
Habibu ko?
Babban suna.
Ka ji yaron kirki.
Ai wannan haka yake, haka Annabi ya ce ka yi.
Wallahi.
Ka je da kanka kai magana da iyayen ya kai. Tana ina ne?
Ke? Ke?
Na'am.
Ba ki jin kira ne?
Yau da bakokin bashi na zaune auto. Ai ba haka shi sai suka watsar da abun, an ki a tsaya kan abun.
Kaga wani lokaci ba haka bane.
Ai wannan ma da an bashi ba saboda akan hanya ne.
Kai! Ai ba a hannun kyauta ba da shi ba. Kin kai, kin tashi, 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 ne kwasa. Eh, kin.
Daga nan zan wuce.
To daga can zaka tafi? To madalla, madalla. Yawwa. Kin gane? Kada. Haba. Kai, Allah sauƙi.
Madalla.
An goma.
Yawa.
Allah shi Allah shi Allah shi
Allah sa albarka. Allah sanya albarka. Sannu ba, mun gode.
Yi ma ka zo.
Yi.
Ba ai ba ba. Na gode da irin biyayya da ke nuna.
Ai ma a gaskiya na gode da irin biyayyan da kawai iyayena.
To ai baki san wani abu ne. Na yaba da tarbiyya da kuma halayen gidan naku ne sai sa.
To na gode.
Kuma da na zauna nake tunani sai nake cewa ke ko me zai sa ba za ki aure ba kike magana kina so ki nemi aiki?
To a gaskiya Habib ba wani abu bane. Iyayena ne gaskiya ba su da shi. Saboda daidai lokacin da na gama diploma, lokacin ne babana ya ritaya. Kuma ba shi da wani namiji tsayayyen da zai kula da su. To shine ne tunanin da in fara aure har in samu aikin ɗanyi, in tabbatar da cewa na ba shi ɗan neman mishi wani ɗan kiosk haka yana lura da shi, suna samun na ci da sha dai haka ne. Ya so daga nan sai in yi tunanin aure.
Haka yayi kyau. Dama sai sa ake so a sami ƴa mace domin ita ce mai jin ƙan iyaye.
To na gode.
Amma yanzu kina ganin kika samu kamar namiji wanda ya taɓa aure da kuma yana da haihuwa, ba kya ganin kin samu tsaye?
A gaskiya na samu tsaye saboda ya san ciwon kanshi.
To ko indai haka ne ki kaddara kin samu tsaye domin gani.
So na sa a ma'auni turbar sanki na hango, halwar so na shigo gani na fado. So mun sa a ma'auni turbar so muka ɗauko, halwar so mun shigo kama mun fado.
So na sa a ma'auni turbar son ka na hango, halwar so na shigo gani na fado.
Tashi tashi ɗauko min so gashi can ya leko, karki sauya min duk ra'ayi na zamo mai karko. Hankali na kanki karki sauya, tashi tashi damke min so gashi na miko.
Ya masoyi kai ne nazari ka zamo mai karko, ni nufi na kuma ni ra'ayi kai kaɗai zan ɗauko. Rayuwa na baka babu sauyi, son kana karɓa babu zato gashi nan na ɗauko.
Canki canki canko min so gashi nan na canko, sanki ya zamto min ragama mai alamar karko. Rayuwa na baki.
So ai baiko.
To, yanzu abin da so da ke Nasara. Allah ya kawo lokaci da yanzu mun zama mata da miji da ke.
Haka ne.
Kin gane? To, da Allah abin da nake roƙo a gurin ki shine ba ni haɗin kai saboda mu samu fahimta a zamantakewar mu ta aure. Abu na biyu kuma, dan Allah 'yar nan mareniya ce, mahaifiyarta ta rasu. Ina so ki riƙe ta hannu biyu tamkar ki kika haife ta.
Ani tun lokacin da ka ce mahaifiyarta ta rasu na tausaya mata. Kuma in Allah da zan riƙe ta amana kamar 'yar cikina. Kuma ina so kamar alfarma ɗaya don Allah. Duk lokacin da ka lura ka ga kamar da ɗan canji, ka mun magana. Zai iya yiwuwa sharrin shaiɗan ne.
Ba damuwa. Wannan ɗabi'a ta ce kuma halina ne, Allah ya riƙe ki. Allah ya tabbatar da alheri.
Kama ta nan, kama ta nan, kama ta nan. Ruwan kaje wajen gidanta.
Nura ba na so.
Kama ta nan.
Kaga ba na so, kaga Nura zan kai ƙara.
Ta kule ne.
Kaga kulawa ma ya ba.
Ta kule ne.
Hajiya, kin ki ga ma Nura yana tsokana na, ba na so.
Nura!
Hajiya.
Me Lami ta maka kake tsokananta?
Ban tsokane ta ba, Hajiya.
Wallahi tsokana ta yi dole.
Me ya ce mata?
Wai yau an ƙwace Amira a wuri.
Banda abinki Malami, wa isa ya ƙwace maka Amira? Ai kullum kina tare da ita.
Tumbiɗi ta
Ga ta nan ma fa. Kuma kai kuma Nura gaskiya ka daina tsokananta. Tunda ta ce ba ta so ba ta.
Ta Hajiya. Zole ta gare Hajiya.
Ka daina haka gaskiya ba kyau tunda ta ce ba ta so.
Tumbiɗi dai na ce ta share. Na gode, Hajiya.
Kar ka kula shi.
Head office? Shi ke. Daga head office kuma, yanzu kuma kwas za a tura ni.
To ai sai ka buɗe karanta maka ko menene ba?
Wai transfer kuma za a yi.
Transfer. Yanzu za a raba mu kenan?
Wallahi.
Amma ban ji daɗin wannan wasiƙa ba. Tun muna makaranta muke tare, yanzu gashi mun zo muna aiki tare. Bacci kaɗai yake raba mu, amma yanzu a raba mu.
Gashi nan dai.
To, babu damuwa. Allah ya sa hakan shine mafi alheri gare mu baki ɗaya. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Allah ya rufa mana asiri. Allah ya sa hakan shine mafi alheri gare mu baki ɗaya.
To, yanzu kuma abin da haka ya kasance?
Baba an maida ni Kaduna.
Madalla, madalla, madalla. To, abin da nake so in gaya maka ita ce, duk inda za ka taka ba Kaduna ko ina aka kai ka, a dai irin halinka, wallahi za ka zauna da kowa ya lafiya kuma ka baro gurin lafiya. Kuma babban kiran da nake maka, riƙe addininka. Kakkai wasa da addini duk inda ka shiga. Kuma alhamdulillah. Kuma ma Kaduna kace ba? To ai shikenan ma. Ai ke akwai kawunki a can.
To baba.
Eh, da za ku same shi. Dan uwan mai ɗaki na ne, ban uwanta. Eh, ai a can yake.
To, to.
Eh.
Ai ba damuwa, in Allah da muka je sai mu same shi.
Sai dai kuma sai a sannu da shi.
To, lafiya dai?
Yana da ɗacin rai.
Yana da ɗacin rai ƙwarai da gaske. Amma mu sai muka ɗauka muna zaton cewar ko don saboda bai samu haihuwa ba, wataƙila shi yasa yake wannan.
Sarki bai taɓa haihuwa ba.
Bai taɓa haihuwa ba. Sai dai fa wanda duk ya taka shi ko yaya zai taka shi. Saboda haka zama da shi zai muku daɗi ƙwarai da gaske. Don ba ta nan ne, in ta dawo sai ki karɓi adireshin sai ku je tare.
To.
Eh, babban magana ke a gare ki. Kin ga yadda za ku je baƙon guri don ba ma a wajen. To abin da nake so ki gane, don Allah dan Annabi, ki ci gaba da biyayya, ba ruwanki da kwashe-kwashen wasu daban don kin je baƙon guri. Kar ki canja komai a kai. Yawwa, na gaya maki abin da zan gaya maki.
Allah ya.
Madalla. Magana na uku, kin ga wannan? Ki riƙe ta tamfar ke kika haife ta. Ki riƙe ta tamfar ke kika haife ta. Alhamdulillah. Madalla, Allah saka da alheri. Eh, da kai ku lafiya, da ku lafiya. Da kai ku lafiya. Eh, madalla, madalla. Shiga ki je ki kawo muku wannan kuɗi. Eh, ai ga babban mata. Babban mata. A yan mata ke ji ta iya.
Lami, ku yi haƙuri. Kun gane? Ba wai an rabu kenan ba. Kuma abin da nake so da ku, dan Allah da Annabi ku yi ƙoƙarin fahimtar juna wajen zamantakewa.
Ai yallaɓai, dole a damu. Mutumin da aka zauna tare ana wuri ɗaya yana taimakon ka kuma ya ce zai guje ya barka. Ai dole zuciya ta nuna damuwanta ya ranka ya daɗe.
Haka ne. Yanzu abin da ke so da ku, ba wai ba an rabu kenan ba. Domin da rabuwa za a yi, da kulle gidan nawa zan yi in sallame ku. Amma kun gana baku a gidan ku zauna.
Haka ne ranka ya daɗe. Haka ne ranka ya daɗe. Allah ya saka da alkhairi.
Lami, ya na kuma murmushi ba ke yi?
Yarinyar da muka saba za a raba mu da ita. Haba Lami, ya za ki ce haka? Ai ba wai rabuwa kenan ba. In Allah da lokaci lokaci dai za mu dinga zuwa nan mu duba ku. Ai ke kanki ma za ki iya zuwa Kaduna ki duba mu ko?
Yawwa.
Ki haƙuri.
Wuce da To Lami, Allah ya ƙaddara saduwa. Gani ko? Baby, baby. Ya! Sabon gidanku ne nan.
Amma a gaskiya gidan nan na da kyau.
To banda ke da abinki, ina da haɗaɗɗiyar mata da haɗaɗɗiyar ƴa, ai dole in samu haɗaɗɗen gida.
Habib kenan, kai dai koyaushe kana yawan ta zuga ni.
Kyan kowane magidanci ya kasance tare da iyalinsa koyaushe. In ban kamba maki ba zan kamba ma.
To shi kenan, na gode.
Eh?
Na gode. Kuma Allah ya ba mu zaman lafiya.
Amin amin. Ai ni ma ba cikin Ina da Islami suna nan ne, Kirista ne.
Oyoyo.
To.
Oyoyo.
To ni zan wuce office.
To a, za ka wuce ke.
Alright. Amira.
Ga daji zai fita. To.
Amira. Ya. Office zan wuce. Kina ji? Yaushe za ku tafi unguwar?
Duk dai lokacin da ka turo ina so sai aka yi.
Okay. To kin san abin da zai faru?
A'a.
Zan miki waya kan in turo direban da zai kai ku.
To shi kenan.
Tunda kin ga ke ba gari kika sani. Ko?
To shi kenan.
Eh. Bye bye.
To sai ka dawo.
Kin ji Amira?
Ki ce ma daɗi bye bye.
Bye bye.
Ce ma baba bye bye. Bye bye. Bye bye.
Alhaji, ba za ka ci abinci ba?
Zan je kasuwa.
To ka ci breakfast mana kafin ka fita, Alhaji.
Kasuwa zan yi.
Kai, ni fa na gaji da wannan. Ni shikenan gidan nan ban da kwanciyar hankali. Safe, ranar dare, shikenan ban da kwanciyar hankali. Eh, ba za ka taɓa zama a cikin gidan nan ka zauna da matanka ba, kullum kana tafi, ni ba zan iya ba fa, na gaji. A'a.
Ai kuɗi kika aura ba ya.
Manya ya kenan.
Kin manta abin da kika gaya ƙawarki a cikin gidan nan ina jin ku kika ce cewa ba ni kika aura ba, kuɗi na kika aura, saboda haka zaki dan ni ba na haihuwa, saboda haka kuɗi na zaki ci sannan ki fice ki banna nan gidan.
Wallahi ba da to ka yi haƙuri Alhaji.
Kinga Daga naira 1 zuwa naira miliyan 100 zan baki, amma a nan gidan zaki zauna ki tsufa.
Dan Allah. To tun da ba haka ne ni ka sake ni mana in tafiya ta dole ne.
Abin da ba zai taɓa yiwuwa ba kenan, ba zan sake ki ba. Ba zan sake ki ba kuma kin sani ko kin kai da ƙara na fi ki kuɗi, na fi ki hanya, na fi ki matsayi, ba yadda za ki da ni, nan za ki tsufa, nan za mu mutu tare da ki.
Wallahi sai ka sake.
Na gajiya. Lafiya lau. Na gajiya. To shiga tana ciki.
A'a, wurin ka na zaɓe.
To daga ina fa?
Ni yar gidan Mero ce.
Okto Mero Mero ban gane ba.
Jikan Abdullahi mai rasuwa.
To haka ne fa. Ya sunanki?
Nasara.
To a shi jika ta ce. Sannu ƙwarai. To shiga ina zuwa yanzu ba nisa zan yi ba. Tana na ciki.
Salamu alaikum. Me yasa kina ganki kina kuka?
Ni matsala ta mai wuya ne.
Dan Allah ki haƙuri. Kin san cewa kowanne matsala yana da magani. Kan ki fidda rai.
Ko a ce mutum na da miji, amma ba zai taɓa zama da mijin shi ya yi minti ɗaya da shi ba. Eh, wannan rayuwa ne.
Dan Allah ki haƙuri. In dai Alhaji ne haka yake. Amma tun da na zo kusa zan taimaka miki.
To ke wace ce?
Ni jikansa ce. Ki haƙuri don Allah.
Tsabagen fushin kama shi yasa ka shigo gida ko sallama baka yi. To shi kenan ka yi haƙuri duk abubuwan da na yi maka a baya. Wata ta zo ɗazu, wai sunanta Nasara, wai jikarka ta ce za ta dawo jibi.
Aji.
Ba abin da za ka ce kuma?
Babu.
Nasara, ba ki gaya min ba ma magana unguwar ta kuje aka yi ne.
Wallahi abin da na tarar ne ya ɗaga min hankali shi yasa ka ga ban ce maka komai ba.
Kamar ya kenan?
Na tarar da matan shi ne a cikin wani irin hali na kunci. Wallahi. Batun maganar da na maka na baba na rashin haihuwa.
Ok, a maganar da baba ya faɗa, eh yana nan ya faɗa. Ya ce ba shi da haihuwa ko?
Wallahi. To yanzu matan tana cikin wani kunci ne wallahi. Kullum sai ka same ta tana cikin tunani, kuka hakan nan dai. Ni dai na ba ta haƙuri.
To, haka yana da kyau. Ke ma sai a ce Allah ya baki ladan abin da kika yi.
Amin.
Amma kuma banda ita ai haƙuri ake wata ran sai ka sai labari.
In Allah ya da rabon.
Amin.
Allah ba su haihuwa.
Amin. Allah sa dai mu same shi.
Kina ganin ba mu same shi ba?
Ba na jin za mu same shi a gida saboda halin da na same shi ranar a ciki.
To, ba damuwa. Mu je din dai. Allah ya sa mu same shi ko tunda ya ce yana so ya gani.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a.
Sannu ka.
Tare da mai gidan kuke ne? Na gajiya. Lafiya.
Ni ai fushi nake da kai ranar can daga can mai shiga za ka shigo har mun bar gidan baka dawo ba.
Shi yasa aka zo min da na ƙarƙashin.
Eh.
Amma dai na san aure na ayyana. Kai jabin ne. Mu je daga ciki. To, zauna bari in shiga mata magana ko?
Daman Amira ita ce aka
A shi dama ke kike auren kakan Nasara?
Cikin ki da son wasa da yara.
Yarinyar ki tana da kyau wallahi.
Haka ranar nan ma da mu zo ki dinga wasa da ita.
Ina son ta wallahi.
Allah sarki. Ni ma ina son ta.
Mun ba shi ya kamata ba mu zo mu koma.
Ba za ku tsaya ku ci abinci ba?
To sai mu shigo.
Kin gani ina da uzuri ne da ba ku ga miki ba a office to kuma kin ga mun mu zo mu ziyarce su ko?
To. To, sai mun sake ji.
Ba za ku ki bar ta gobe ki zo ki ɗauke ta ba.
Allah sarki. To sai an ji yanzu.
Ba komai Nasara. Kawai yanayin nawa ne yau yake haka.
A gaskiya za ka sa hankali na ya tashi. Don dai akwai abin da na maka ka gaya min.
Ba abin da kika. Amira ta yi bacci ne?
Ta yi bacci. Ka san mutum da naka daga shigar da ita cikin ɗaki bacci ya ɗauke ta.
Wannan rigar bacci ne?
Eh.
Ah, Halisa.
Jummai, kwana biyu kina nan kuwa?
Wallahi, shekaran jiya na dawo saboda kin san mun je ganga.
Ke wannan bebin ki?
Shi dan Allah bacci yake ga ki tashe shi.
Bacci yake.
Bacci yake. Mun haɗu ma da Na'ima a can. A ganta yanzu 'ya'yanta biyu.
Amma to shikenan.
So kin gama ne?
Eh wallahi.
To ba kuma ki ɗan tsaya in nan zan ɗan siya zan zo ƙarasa. Oh, shi na nan. Je ka ko?
La garanti. Ah, anti. Anti. Sanda zuwa. Na kwana ina gajiya. Ya kakan? Yana nan fa.
Ya gida? Dama zan fita unguwa ne, to ko zan koma ciki?
Mu shiga ciki.
A'a, na zo ganin ku akan wata magana ne. So nake ku taimake ni ku bani Amira. Tunda na ga Nasara jika ce a gurin Alhaji.
Habib, ya kake gani?
Ke ma kin san mawuyacin abu ne. Mutum ya ɗauki ɗa ya gama renonsa sa'annan ya ɗauka ya bayar. Abu ne da ba zai yi ba.
Habibu, taimaka min za ka yi. Habibu, don Allah ka taimaka mata.
Kin ga Nasara, ba ta ɓaci rai ke ba. Amma ba na so ki saka kanki a wannan maganar. Na san abin da nake yi. Ba zan iya ba da ƴata ba. Period.
Ki haƙuri don Allah. A hankali dai zan shawo kan shi, ki haƙuri. Ki san namiji, ki haƙuri.
Wannan ba damuwa.
To alhamdulillah. Babban abin da ya mun farin ciki illa da muka sami kyakkyawan fahimta shine wannan abin da ya mun farin ciki. So na gode Alhaji. Allah ya saka da alheri.
To alhamdulillah, ka san ita yadda duniya take haka yake. Yau kun nema alfarma kun samu, ba mamaki gobe ni ma da gare ku nema an samu. Duniya cuɗe ne cuɗe ka take. Saboda haka babu damuwa.
To ni dai babu abin da zan ce. Sai dai in ce Allah Ubangiji ya maka albarka. Muna taya ka addu'a musamman ma yanda ka sa farashin wannan al'amari ya zamanto madaidaici.
To alhamdulillah, sai dai abu guda ɗaya, gobe ku tabbatar kun sa kuɗin a account ɗina. Ni kuma in tabbatar kuɗin ya shiga, sannan sai ku zo ku same ni a kasuwa sai ku karɓi cek.
Kar ka tada hankalinka, wannan ba komai fa. Ba wani damuwa insha Allah, komai yana nan ready, ba damuwa. Komai yana nan a shirye.
Sai dai mu ce Allah ya saka da alheri.
To na gode.
To mun za mu baka.
To. Assalamu alaikum. Yawa, sauka lafiya gaida iyali. Halisa kin dawo? Halisa magana nake.
Yaya? Halisa! Halisa! Halisa!
Kai, waye a cikin gidan nan?
Habib, yanzu ba za ka iya aikin ceton rai ba?
Zan iya yi, amma gaskiya ba irin wannan ba.
Me yasa ka ce haka? Yanzu Salaha ba 'yar uwarka ba ce?
Ki daina wannan maganar. Sam ki daina. Ai kin san na wuce gaban nan. Nasara, ina so ki fahimci cewa ni mutum ne mai magana ɗaya. Kuma wannan abu kawai na gaya miki ba zai iya yiwuwa ba, zai iya yiwuwa ba. A bar magana a haka.
Damuwa na shine halin da kakana zai shiga. Shi ke ɗaga min hankali.
Inda abin da zan iya yi da na yi. Amma wannan abu ba abin da zan iya yi ba ne, na kuma gaya miki. Kuma kin san zance ɗaya nake. Ko baki fahimta ba?
Assalamu alaikum.
Alhaji, bismillah.
Ba na zo zama ba. Na zo mu tattauna ne da kai.
Bisa ga abin da matarka take roƙo, saboda larurar da matata take ciki. Ka taimaka ka ba mu yarinyar nan ta zauna a gurin.
Alhaji, na ji abin da kake faɗa. Amma
Halisa ba ta ce mun komai ba. Sai dai abin da likita ya gaya mun shine tana da hawan jini, yau kuma a ce wannan, gobe a ce wannan. Abu ɗaya kawai ta iya gaya mun shine a ɗauki 'yar wajen ku a bata ta zauna a gurin mu. Shine kawai abin da na iya sani wanda Halisa ta iya gaya mun.
To an yi ma a gaskiya yau ta zo gida da sassafe. Ta ce a bata Amira. To Habib dai bai amince ba sai na ga ta fita a fusace. Ban san ko menene ba.
To, an ce ranar wanka ba a ɓoye shi. Wato Alhaji, kun san dai a zamanin nan mawuyacin abu ne mutum ya ɗauki ɗaya baya. A da magabatanmu da iyaye ba abin da ba su yi ba dangane da zumunci da ya shafi 'yan uwa. To duk a tura wannan gefe. Akwai wani sirri da yake tsakanina da ita wanda ina ganin da za ta iya bayyana min. To zan iya ɗaukar 'yar uwata saboda ina gudun nan gaba kar wani abu ya faru a ga laifina.
Sai ki buɗe mana baki ki magana.
Hakika na aikata abin da ya sa rayuwa na cikin halwa. A da.
What's up, guy? So yeah.
Fine wallahi.
Yayi.
Ya aka yi ne?
Wallahi. Nice.
To jama'a, tunda jarabawar mu yayi kyau, ai ya kamata mu tsaya mu haɗa wani dabdala.
Ki ma kin zo da uzuri.
Eh, to, ni kuma da abin da nake tunani, ai ina ganin babu dabdala da ta kai gode wa Ubangiji da za mu saboda nasarar da ya ba mu.
Kwarai ko wannan maganan taka haka take.
Kai ma kayi magana.
To amma ai yana da kyau a ce dai mun haɗa wani ɗan
Party. Yes.
Haka ne?
Halisa, tun da na kammala karatu yanzu ga shi kuma na samu appointment, ya kamata na sai da magana aure ko?
Maganan aure.
Ƙwarai ko.
Kana ganin bai yi kusa ba?
Ni ai sai nake ganin lokacin da mace take ganiyarta.
Eh.
Lokacin da mace take ganiyarta, lokacin ya kamata a ce ta yi aure domin ta samu damar yin ibada a gidan mijinta. Ko kuwa?
Kana dai jin zancen mutane, amma zan yi tunani.
To, na baki nan da sati zai ki tunani. Kuma Allah ya sa tunanin naki zama alheri ko?
Da damuwa mana Halisa.
Kamar wata irin damuwa fa, Na'ima?
Kun manta da burin da muka ɗauka na auren masu hali?
Gaskiya.
Gashi kuma da ƙurciyarki da sauran jininki a ciki zaki zo ki kassara kanki ki jefa kanki cikin halwa wai aure. Haba.
Ke ba ki ganin Habibu yana da hankali, yana da ƙwazo, nan gaba zai iya yin arziki?
Tabbas zai iya yin arziki tun jikina ya bani, to amma kafin ya yi fa.
Ni fa gaskiya zuciyata ya rinjaya akan auren nan.
Allah ya sanya alheri.
Amin.
Amma fa ka mana wayo fa da ka fara tunanin aure tun yanzu.
To ai baka san wani abu. Ka san shi aure yana ɗaya daga cikin abin da yake sa mutum ya ƙara samun nutsuwa.
Amma fa ka tara mun magana, kana nufin ni ba natsatse ba ne kenan ko?
Ba haka nake nufi ba. Tunda dai lokacin yayi na san ne Allah da zan ƙara samun nutsuwa, amma ni na isa in gaya maka.
To ba gashi ka faɗa ba. Allah ya sanya alheri. Allah ya sa mu dace.
Ya haƙuri kin ji? Mama za ta dawo. Yawwa. Ki haƙuri. Yawwa. Yawwa, yawwa, yawwa. Kin ji ko? Yawwa. Shiru, shiru, shiru. Shiru, shiru.
Habibu ya dai? Amira, ba ta yi bacci ba?
Magana bacci kike? Ke yanzu biki tambayi yaya wani hali take ciki ba, ta ci abinci ko bata ci abinci ba, sai ki zo kina magana bacci?
Kai ba za ka bata abinci ba tana jin yunwa?
Ke wace irin uwa ce? A ce kin fita daga gidan nan tun da safe kin bar yarinya ƴar karama irin wannan, amma biki damu da halin da take ciki ba?
Daman na riga na faɗa maka. Na ce ni ba na son aihuwa yanzu, kai aihuwa ya dama kuma ga ta nan sai kai ta lura da ita.
What? Biki damu da haihuwa ba?
Eh.
Biki damu da haihuwa ba, amma kin damu da biki, kin damu da yau wace kawace take biki, gobe wace kawace take biki, jibi wace kawace take biki.
Kai shaka ka kuma min yiwu a kai a cikin gidan nan saboda me?
An miki ihu.
Saboda wani dalili ka kuma min yiwu a gidan nan. Kaga ce kana son aihuwa kuma na haifo ma ita sai kai ta lura da ita. Ko?
To na ji, tun da baki gama badiri ba baki gama shasha ba, na san abin da zan miki. Kin gane? Na san abin da zan miki. Ungo yarki, ga yarki nan ki nan. Ungo yarki ga yarki nan.
In ka isa, Zainabu ce ta haife ka, ka sake ni.
Na sake ki. Tun da sake kike so in miki, na sake ki. Ki ambaci sunan mahaifiyata, ki ce za ki zage ta, na sake ki. Ki abin da zaki.
Kawo ta. Malam, kawo ta. Wannan gida ne? Ka zo ka ga gidan da ake alfahari da shi, gida da ake kira gida ba wannan gidan ba, dan ina zama maleji da kai, maleji da kai na ce. Kai magana mana, na ce maleji da kai. Kuma ka zo ka ga matan da suke juya mazansu ba sai su ce komai ba, sai me?
Haba, haba Habibu, ya za ka yanke wannan ɗanyen hukunci haka?
Gaskiya, ka san yadda na so halinsa. Amma ba zan iya jure ganin mace tana wulaƙanta iyayena tana ci musu mutunci. Sai sa.
To yanzu ya za a yi kenan?
Ya dai Allah ne ba mu. Abin da nake tunani yanzu kawai zan riƙe 'yata, nemo mai reno har lokacin da Allah zai sa ta girma, sannan sai in san yadda zan yi.
In dai haka ne, ni a ganina wani auren ya kamata ka yi.
Ai ba na jin zan iya ƙara wani aure yanzu.
Ban da yake zuciyata ya warke tukunna. Sai ya warke.
Shikenan abokina.
Allah ya zaɓa mana mafi alheri.
Habibu, na ji abin da ya faru tsakaninka da Halisa, amma ban ji daɗi ba. Shi yasa ma yanzu da na tuwo na tsaya.
Eh to kin san kaddara haka take. Wani lokaci abin da kake zato sai ga kuma ba haka ba ne.
Gaskiya ne, amma ka san Habibu, idan ka auri wata ta ƙuntata ma, wata in ka aure ta sai ta daɗaɗa ma.
Haka ne.
Shi ne nake tunanin na zo maka da maganin wannan abu.
Me maganin? Ina sauraron ki, gaya mun.
Maganin ku shine ina tunanin kamar ni ce zan daɗaɗa ma.
Na ji. Amma gaskiya halin da ake ciki yanzu bana tunanin aure a nan kusa. Sai daga nan zuwa wani ɗan lokaci. Kin gane? Kuma baki manta ba ai ke ƙawar Halisa ce. Kuma kin san an ce abokin ɓarawo ɓarawo. Ko da kina da hali na gari tunda dai kuna tare, ai kin ga ba zan tabbatar da cewa ba haka kike ba.
Amma
Ba wata amma sai an jima.
Ɗan mazarina, ɗan mazarina.
Ɗan mazarina, ɗan mazarina.
Kiɗan tsoffi da zaraye.
Eh, kiɗan tsoffi da zaraye.
Ɗan mazarina, ɗan mazarina, kaɗin kaɗan tsofi da zaraye.
Ɗan mazarina, ɗan mazarina, kaɗin kaɗan tsoffi da zaraye. Ɗan mazarin mu, ɗan mazarin mu, kaɗin kaɗan tsoffi da zaraye.
Na riƙe gamba sai ki sun ba, na yi nasaba na ci kwari ba. To bi a sannu ki mini ƙauna a ƙaunar da ba a yi mata ɓoye.
Ɗan mazarin mu, ɗan mazarin mu, kaɗin kaɗan tsoffi da zaraye. Na daga hannu buɗe idanu bai daga zanu ba shi da ranu sai kai koyi halayyoyi samarin ƙwarai da ba sa juye. Ɗan mazarin mu, ɗan mazarin mu, kaɗin kaɗan tsoffi da zaraye.
Na yi launaki adanina wanda ya sha na ba shi da tsana. Na yi tattaki da murmushi na juyo gare ni san mu ya ɓaye.
Ɗan mazarin mu, ɗan mazarin mu, kaɗin kaɗan tsoffi da zaraye. Ƙirar zana bata da rana, ran baɗa shi na ban maka barna, yoyo dawo baya da baya masoyin da ba a yi maka juye. Ɗan mazarin mu, ɗan mazarin mu, kaɗin kaɗan tsoffi da zaraye.
Ƙofar ƙauna gata a gona kiya kiyai na sai mai sona to mai sona in kin buɗa rufe mu kar wasu su yi mana yaye.
Ɗan mazarin mu, ɗan mazarin mu, kaɗin kaɗan tsoffi da zaraye. Bai cin rogo bai wuce unguru wanda ya rago ko bisa dingo ya bi da sauri hanyar samu dan kar a sha gabansa a juye. Ɗan mazarin mu, ɗan mazarin mu, kaɗin kaɗan tsoffi da zaraye. Ɗan mazarin mu, ɗan mazarin mu, kaɗin kaɗan tsoffi da zaraye. Ɗan mazarin mu, ɗan mazarin mu, kaɗin kaɗan tsoffi da zaraye.
Ka ji abin da ya kuma Habibu mijina ne. Amira kuma ƴata ce. Habibu shine mijin da na fara aure.
Habibu, me yasa baka ce min Halisa ce mahaifiyar Amira?
Ita ce. Amma abin da yasa nake ɓoyewa ko kuma abin da yasa na ce mahaifiyar Amira ta mutu ba komai ba ne. Illa ba na so Amira ta taso ta san cewa mahaifiyarta wulaƙanta ta sai ta bar gidan aure. Sai ta iya tsananta.
Alhaji, dan Allah ka yi haƙuri. Dan na ma ƙarya ban taɓa aure. Habibu, kai ma ka yafe min abubuwan da na yi maka a baya.
Halisa, na fahimci komai yanzu, kuma hakika na yafe miki. Ke ma ina so ki yafe min abubuwan da na miki a baya. To amma abin da ya sa na miki haka, wato ko wani lokaci.
Kina ƙoƙari fa.
To ya za a yi?
Yanzu da tsohon haka ke zaune?
To ya menene?
Yanzu fa an ce ma baya haihuwa.
To ni ina ruwana da wani haihuwar shi da haihuwar shi da ba haihuwar shi ba, duk abin da ya shafe shi kenan. Wani haihuwa nake so yanzu ne? Ke in so in kwaci na kwasa in ci na ci in yi gaba, abin da ya dame ni kenan. Majiyan raka ce zan ba shi shayi ya sha.
Saboda haka kun ji abin da ya faru.
To Allah ya yafe mana gaba ɗaya. A halin da ake ciki yanzu, kar ki damu Halisa. Zan baki aure da zan.
Dan Allah.
So na sa a ma'auni turbar sanki na hango, halwar so na shigo gani na fado. So mun sa a ma'auni turbar so muka ɗauko, halwar so mun shigo kama mun gabato.
So na sa a ma'auni turbar son ka na hango, halwar so na shigo gani na fado.
Tashi tashi ɗauko min so gashi can ya